Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Mutane da dama sun mutu a cikin dubban mutanen da suka taru a filin jirgin sama na Kabul da ke Afghanistan bayan fashewar abubuwa sau biyu. Za mu ji yadda abubuwa suka sauya ga 'yan Afghanistan ɗin da ke rayuwa ƙarƙashin jagorancin 'yan Taliban a garin Herat mafi girma na uku a ƙasar. Gonar furannin labanda kenan mai launin algashi, za mu ga yadda Jamhuriyar Moldova ke sake ƙarfafa nomanta bayan daina hakan a tsawon shekaru 30. An kai hare-haren bam a filin jirgin sama na Kabul a ƙasar Afghanistan, wurin da cincirin da jama'a suka taru inda suke fatan samun shiga jirgin da zai tserar da su daga mulkin 'yan Taliban. Jami'ai sun ce an sami fashewar bam sau biyu, daidai ya tashi ne a ƙofar shiga filin jirgin sama ta Abbey inda aka girke sojan Amurka da na Birtaniya waɗanda ke ƙoƙarin kwashe dubban jama'a. Sannan na biyun kuma ya tashi ne kusa da otal ɗin Baron. Akalla ɗaya daga cikin fashewar lamari ne na ƙunar bakin wake wanda ya auku 'yan sa'o'i bayan Amurka da ƙawayenta sun fitar da wani gargaɗi na yiwuwar samun wata barazana daga ƙungiyar IS. Wani babban jami'in lafiyar Afghanistan ya faɗa BBC cewa aƙalla mutum 60 aka kashe, sannan wasu mutum 150 sun jikkata. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce sojan Amurka da dama na cikin waɗanda suka mutu. A wani taron manema labarai da aka gudanar, hukumar tsaron Amurka ta Pentagon ta yi ta ce wato ta ce jami'anta sun yi gargaɗin cewa za a sake kai ƙarin har-hare.
Barazanar ƙungiyar IS zahiri ce matuƙa. Mun sha magana game da ita, mun ganta ta bayyana kanta a zahiri nan a cikin 'yan sa'o'in da suka wuce, tare da hari na haƙiƙa. Mun yi amanar burinsu ne su ci gaba da waɗannan hare-hare. Duk abin da muke iya yi domin shiryawa waɗannan hare-hare. Hakan ya haɗa da tuntuɓar 'yan Taliban waɗanda a zahiri suke bayar da tsaro a wajen zagayen filin jirgin don tabbatar da cewa sun san abin da muke sa ran za su yi don kare mu.
To an dai kwashe mutum fiye da 95 daga birnin na Kabul tun lokacin da Taliban ta ƙwace iko, sannan aka soma aikin kwashe mutanen. Yayin da ake ta ƙoƙarin ganin an kammala aikin kwashe mutanen kafin wa'adin ranar 31 ga watan da ake ciki da aka bayar. Cincirindan jama'a sun taru kusa da wata iyaka tare da ƙasar Pakistan a kudanci. Kofofin da ke kan iyakar a garin Spin Boldak na buɗe, kuma babu rahotannin da ke cewa Taliban na hana mutane ficewa. Kuma dubban mutane ne yanzu haka suke jira wato su ƙetare iyakar. Yawancin rahotannin da muke kawo muku dai na ikon Taliban ne da suke da shi daga a birnin Kabul. Sai dai ƙungiyar ta kuma karɓe iko da gari na uku mafi girma a ƙasar, wato Herat, kusan makonni 2 da suka gabata kenan. Herat, wanda ke da al'umma fiye da 500,000, babban birni ne mai mahimmanci a yammacin ƙasar, wanda ke kusa da iyakokin da suka hada da ƙasashen Iran da kuma Turkmenistan. Mun yi magana da mazauna garin waɗanda suka ce rayuwarsu ta sauya ga baki ɗaya tun lokacin da ƙungiyar Taliban ta karɓe garin da kuma fargabar da suke ciki yanzu game da tsaron lafiyarsu. Ga rahoton Ahmad Abba Abdullahi.
A yanzu ji nike kamar ina kurkuku. Wani gamin nika rufe idanuna in yi kamar ina bacci, ina mugun mafarki.
Herat na ɗaya daga cikin manyan biranen da Taliban suka ƙwace tun farko, kuma muhimmiyar nasara ce a gare su. Hanya ce mai mahimmanci ta fuskar kasuwanci, inda kuma ake bi zuwa Iran, kuma kurkusa da iyakar Turkmenistan. Amma tun lokacin rayuwar jama'a a Herat ɗin ta sauya matuƙa.
Every day I hear different stories from Taliban that they
A kowace rana ina jin labarai iri-iri na yadda 'yan Taliban ke tursasawa fararen hula. A kusa da gidanmu na ji cewa wasu 'yan Taliban sun yanke hannuwan wasu mutane biyu da suka yi sata. Ba a barin mata su je aiki. Misali, idan mace za ta hita sai da muharrami, kuma dole matan su sa burka. Sannan sun hana maza sa wandon jeans da 'yar taguwa, sai dai su sa tufafi irin na Afghanistan.
Sun ci gaba da shiga gida-gida suna neman mutane, duk kuwa da ahuwar gama garin da ƙungiyar ta yi shelar yi. Sun kuma ce Dukkan ɗalibai mata su je makaranta sanye da cikakken hijabi.
I was just about to be finished.
Ban ƙare zangon ƙarshe na karatuna ba, kuma ma a ƙashin gaskiya ba na son hatiminsu na daular Islamiyya a kan takardun karatuna. Duk wata riba da muka samu a shekaru 20 a yanzu ta kau.
'Yan Taliban ɗin sun kwashe makonni suna fafatawa kafin su ƙwace birnin na Herat, wanda shine na uku a girma a Afghanistan ɗin.
Thinking is to
Abin da kawai nake tunani shine yadda zan fice daga wannan Afghanistan, saboda bana jin hakan zai yiwu a nan kamar yadda nike da guri.
To yanzu ga wasu labaran duniyar. Mazauna birnin Jos na Najeriya da kuma kewayensa na ci gaba da makokin mutanen da aka kashe a mummunan harin da 'yan bindiga suka kai a ranar Talata da daddare. An gano gawakin mutum 33. Harin wanda aka kai a Yalwan Zangam ya yi sanadiyar gwamman rayuka da jikkata mutane da dama da kuma ƙone gidaje. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce annobar corona da ake fama da ita zagaye na uku a nahiyar Afirka ta lafa bayan da aka samu raguwar sabbin mutanen da cutar take kamawa. Hakan dai na zuwa ne yayin da yawan waɗanda aka yi wa rigakafi a faɗin nahiyar suka kai mutum miliyan 13 tun daga tsakiyar watan Julai. Hukumar na fatan za a yi wa kashi 10 cikin 100 na al'ummar nahiyar rigakafi zuwa ƙarshen watan Satumba. Sabon bincike da aka gudanar a yammacin Afirka ya nuna cewa haɗa allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro ko kuma malaria da magungunan yaƙi da malariyar na rage yawan mutanen da cutar ke wato kwantarwa asibiti da kuma waɗanda suke mutuwa daga cutar da fiye da kashi 70 cikin 100. Amma dole ne a yi wannan haɗi kafin farkon daminar kowace shekara. To ana amfani da lavender wajen magance larurar damuwa da kuma rashin bacci. A lokacin kwaminisanci, Jamhuriyar Moldova na fitar da lavender domin samun kudaden shiga. A yanzu kuma bayan tsawon shekaru 30 ba a harkar sayar da ita, lavender ta Moldova na sake bunƙasa. Baya ga fitar da lavender zuwa ƙasashen waje, gonar nomanta ta kasance wani waje da baƙi 'yan yawon buɗe ido suke zuwa. Ga rahoton Aishatu Musa.
A Moldova, manoma sun koma shuka furanni masu launin algashi ko kuma lavender. A lokacin mulkin kwaminisanci, lavender tana ɗaya daga cikin abubuwan da Moldova ta sayarwa ƙasashen waje. A duk shekara tana kai tan 180 tarayyar Soviet. To amma bayan rugujewar tarayyar Soviet ɗin a 1991, lavender ta Moldova ta daina kasuwa.
Deci este o ramură cu tradiție la noi în țară, dar care după destrămare a fost uitată și s-a ruinat, anume datorită faptului că s-a rupt legătura dintre, să spunem așa, centrul de la Moscova, unde se exportau majoritatea uleiurile esențiale produse la noi în Republică.
Sana'a ce da muka saba yi a ƙasarmu, to amma an manta da ita kuma ta durƙushe bayan rushewar tarayyar Soviet, saboda an katse dangantakarmu da abin da ake kira cibiyar Moscow. Can ne ake kai yawancin man lavender da ake samarwa a jamhuriyarmu.
A yanzu kamfanonin yin kayan shahe-shahe na Turai na sayan lavender Moldova. Ana amfani da manta wajen yin sabulu da man shafawa da turare. Manoman Moldovar na samar da tan 20 na man lavender a kowace shekara.
Toți știm că Moldova în lume este cunoscută după calitatea de care o producem.
Moldova ta shahara a duniya wajen samar da barasa mai inganci. Ina jin nan ba da daɗewa ba kuma za su yi suna wajen samar da labenda, saboda a baya-bayan nan labenda na ƙara farin jini.
Eu cred că în curând Republica Moldova să fie și cunoscut și ca un producător sau un cultivator de lavandă, pentru că la noi lavanda în ultimul timp crește în popularitate.
Ba wai kawai ta hanyar sayar da lavender ƙasashen waje ne ake samun kuɗi ba. Wannan gonar na cajin mutum $3 idan yana son ya zazzagaya tare da ɗaukar hotuna na soyayya.
To hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF na roƙon gwamnatin Birtaniya da ta baiwa manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa damar zuwa fafata da su a wasannin neman zuwa gasar cin kofin duniya. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Premier dai na ƙin baiwa 'yan wasa damar tafiya ƙasashen Afirka da ke cikin jerin ƙasashen da Birtaniya take ɗare-ɗare da su saboda corona, saboda za a iya neman sai sun killace kansu a duk sanda suka dawo Birtaniyar. To ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.